Kai jama'a, na shiga uku. Babu abin da zan ce wa mulkin Tinubu sai dai in ce Allah ya isa. Dalilin da yasa na faɗi haka, kai tun ina jin takardar saki a makwabta, ina jin yan wannan ta ce an sake ta, gobe wannan ta ce an sake ta, yau ya faɗo kaina.
Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai a dangane da masana'antar Kannywood da ma kuma abin da ya shafi dandalin TikTok. Za mu ji yanayin yadda auren jaruma Hannatu Daɗin Kowa ya mutu, sannan kuma take ƙalubalantar gwamnatin Tinubu. Za kuma mu ji yanayin yadda aka ba babban jarumin nan na masana'antar Kannywood wanda ya ikirarin cewa ya ban masana'antar Kannywood ɗin aka bashi kyautar naira miliyan 5. Za kuma mu ji yadda asirin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya tonu yayin da ya yi waƙa Fatima Mai Zogale, ashe ba shi ne wanda ya rubuta ta ba. Har ila yau haka zalika za mu ji yanayin yadda matan Kannywood asirin su ya tonu a dangane da ƙin aure da kuma ƙin zaman aure. Za kuma mu ji yanayin yadda babban mawaƙin masana'antar Kannywood Dauda Kahutu Rarara yake bin manyan-manyan magidanta da naira 50,000 50. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Lalle babu shakka jaruma ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar Kannywood mata ta koka kan yadda aurenta ya mutu, wanda a bidiyo na farko take ƙalubalantar a gwamnatin Tinubu, wanda take nuna da cewa gwamnatin Tinubu ita ce take jan abubuwa mabambanta, wanda tsadar rayuwa yanzu haka an shiga wani yanayi yadda mutane ba sa gane kansu. Bayan kuma haka ta ƙara da kokawa yanayin yadda tsohon mijin ya sake ta ba tare da ya bari ta ci ragon sallah a gidansa ba. Lalle babu shakka ta bayyana illar saki mace da maza suke yi, duba da yanayin yadda ta tabbatarwa da duniya cewa zaman gida fa ba daɗi gare shi ba. Babban abin da ma yake ƙona mata rai yanayin yadda take zaune a gida tare da ƙannanta a cikin gida, a sa ta ɗaki ɗaya da su, haka zalika sai an dafa sannan ne a bata. Wanda idan kuma tana gidan aurenta ne ita ce za ta dafa sannan ta bayar. Hakika wannan al'amari ya tsunkuni zuciyar mutane ƙwarai da gaske ta yadda jarumar take bayyana irin wannan ra'ayi nata a dangane da mazajen da suke sakin matayensu a cikin gidan aure, wanda ta ce rufin asiri dai na ƴa mace shine zaman gidan miji, amma ita gaskiya a daidai wannan lokaci babu wani rufin asiri a tattare da ita duba da yanayin yadda mijin nata ya sake ta. Lalle babu shakka ta koka akan sakin da mijin nata ya mata, jarumar masana'antar Kannywood ɗin Hannatu Daɗin Kowa. Wannan dai shine irin koken da te, wanda kuma ta ƙara turawa Bola Ahmed Tinubu saƙon cewa haƙiƙa Bola Ahmed Tinubu gwamnatinsa tana azabtar da talakawa, haka zalika tana ba wa talakawa wahala. In ba don haka ba ko da aka sake ta yanzu ba za ta ci wata wahala ba a zaman gidan da za ta yi. Hakika wannan al'amari ya ba da mamaki duba da jin kalaman da suka fito da bakinta, kawai irin kalamai ne na wanda yake a cikin wani hali na halin kakai kuma da kuncin rayuwa. Akan hakan mutane suka fassara jarumar ta masana'antar Kano ta kuma cikin dogon shirin nan mai dogon zango wato Daɗin Kowa. Wannan kenan. Sannan yanzu kuma haka muna ɗauke da labari a dangane da shi kansa jarumin masana'antar Kannywood wato Abdulsahir, wanda yanzu haka muka ji ya fara godiya a dangane da irin babbar kyautar da aka yi masa, wanda ya kuma bayyana bai san kowaye ba. Yayin da ya ɗauko labarin yadda aka yi mai kyautar, ya fara ne da cewa yana sai da kaji, kuma kowa ya san da cewa ya yi tallan kajinsa a cikin social media, wanda har aka samu waɗansu suka fara zuwa suna siya. To kuma ya gode, yana godiya. Wannan kuma yana cikin al'amuransa na yau da kullum sai aka sake kiransa, wani babban mutum ya ce, ka ce kana da kaji? Ya ce eh, to ina son kaji guda 10. Ya ce to ba damuwa, ka turo min akawun namba ɗinka in sama kuɗin. Zuwa can Abdulsahir yadda yake ba da labari sai kawai ya ji a bankinsa sun nuna mai cewa lallai babu shakka dubu miliyan 5 sun sauka akawun ɗinsa. Yayin da ya hau mamaki, ya hau mamaki, sai ya duba mesa ɗinsa sai ya gani, sai ya ta mamaki cikin balas ya ga 5 miliyan. Abin ne ya yi matuƙar ɗaga mai hankali ta yadda ya rasa gane menene abin da yake faruwa. To dama ya dubu da DM ɗinsa na TikTok duba da masu siyan kaji. Wannan kuma yana dubawa sai ya ga mutumin ya ce da shi saƙo ya shigo. Sai ya ce saƙo kamar wanne fa? Sai ya nuna mai da cewa baka ga 5,000 a miliyan 5 ba? Ya ce na ga miliyan 5. Ya ce to na sa a turo maka ne kuma ba tare da ka san ko ni waye ba, kuma bana so ka sani, na yi ma ni dan Allah. Hakika wannan al'amari ya faranta wa jarin masana'antar Kano din yayin da ya fara mai godiya ƙwarai da gaske. Godiyar da ya fara mai ce ta kai ta kawo ga shi kansa Abdulsahir bai san lokacin da ya ji yanayin yadda al'amuransa suka sanja kamar zai yi kuka ba, saboda murna da farin cikin abin da wannan bawan Allah ya mai, kuma ya nuna mai cewa baya son ya san ko shi waye, wanda akawun ɗin ma da za a tura kuɗin ba da sunansa aka tura ba, kamar mai POS ne ya tura kuɗin.
Wannan al'amari ya yi matuƙar mai daɗi, yayin da mutumin ya laƙanta kyautar da ya mai da cewa don ya bar masana'antar Kannywood ne, kuma ya roƙi Allah ya zaɓa masa abin da ya fi masa alkhairi. Akan haka mutumin ya nuna ya taimake shi ba wai don wani abu ba. Abdulsahir dai yana yi wa wannan mutumi godiya. Haka zalika ya ce ya ware shi ma kyautar naira miliyan 1.5 zai raba wa talakawa da kuma marayu waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ba su da wanda zai masu, wanda ya ce duk wani mai marayu to yana da kyau ya kawo jikinsa kusa domin ya samu ya amfana da wannan al'amari, tunda shi ma Allah ne ya bashi kuma yayi ne ba dan riya ba, in dai dan riya ne kar Allah ya bashi ikon yi. To wannan kenan shine abin da yake faruwa a ɓangaren jarumin masana'antar Kano ɗin, wato dai Abdul Sahir, yanda aka yi surprise ɗinsa da kuɗi miliyan 5 ba tare da ya san wane ne ba. Wannan kenan. Sannan a nan kuma za mu ji yanayin yadda asirin Dauda Kahutu Rarara ya tonu a dangane da matashin da ya yi waƙar Fatima Mai Zogale ya fito ya bayyana kansa. Lalle babu shakka wannan matashi mai suna Yusuf DJ ya ce shi ne nan wanda ya yi waƙar Fati Fatima Mai Zogale, wanda suka yi agirmen da Dauda Kahutu Rarara akan cewa yana so ya waƙe wata yarinya Fati Fatima Mai Zogale, wanda Yusuf DJ ɗin sai ya ce to babu damuwa. Wanda Yusuf DJ ya dai bayyana waƙoƙinsa wa irin waɗanda ya yi a ƙwarewarsa da kuma daɗewarsa a cikin masana'antar Kannywood, da yayin da ya bayyana shi babban jarumin mawaƙi ne, wanda kuma kusan kowa ya riga da ya san Yusuf DJ ɗin, wanda waƙoƙinsa kusan sun zagaye ko'ina a lokacin da yake da yayinsa yake tashensa. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki ta yadda Dauda Kahutu Rarara ya samu wannan shahararren mawaƙi ya je ya sa ya rubuta masa waƙa. Yayin da ya ce ya ɓata tunaninsa, ya ɓata nazarinsa a dangane da yarjejeniyar da suka yi da cewa zai ɗau kuɗi ya bashi. To a gabansa ma dai aka buga wannan waƙa daga ƙarshe, kuma waƙa ta zagaye ko ina, sai dai har yanzu fa bayan buga waƙar ba a ɗauko naira 5 an ba Yusuf DJ ɗin ba, yayin da yanzu haka yake cewa babu alamar yafiya ko kuma gafara ga Rarara, inda har ya aikata mai wannan al'amari hakikanin gaskiya bai ji daɗi ba. Wannan shine irin bayanin Yusuf DJ wanda ya bayyana wa duniya, wanda kuma ya ƙara da cewa ba wai iya wannan ne abin da yake damunsa ba, bacin yadda sallan nan ta zo ba shi da ragon layya, ba shi da abincin da zai ci, ba shi da abin da zai yi wa iyalinsa, ma'ana dai na ɓangaren tufafi. Amma kuma Dauda Kahutu Rarara ya yi mai alƙawari kuma ya kasa cika mai alƙawarin. Shi akan haka gaskiya tsakani da Allah yana ganin cewa ba zai iya haƙuri da abin da Dauda Rarara ya mai ba. To wannan kenan, wannan ita ce maganar bakin matashin, wanda hakan kuma ya ba wa mutane mamaki suke ta bibiya al'amarin, wanda kuma aka fara gano gaskiya ne. Wanda dama a wancan lokaci Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana yadda ba Rarara ɗin ba ne yake rubuta waƙarsa. To yanzu dai ga gaskiya ta bayyana akan waƙar Fati Fatima Mai Zogale, wanda Yusuf DJ shine wanda ya rubuta, sannan kuma Rarara ya rera, kuma tare da alƙawarin cewa zai ba wa Yusuf DJ ɗin maƙudan kuɗi idan dai har ya rera wannan waƙa ta zama popular, kuma Allah ya albarkaci waƙa. Lalle babu shakka wannan al'amari ya ba da mamaki. Wannan kenan. Sai nan kuma ɓangaren yanayin yadda muka jiyo jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato dai Dauda Kahutu Rarara, ya je ya fara raba mutane magidanta da kuma marasa ƙarfi abinci haɗe da maƙudan kuɗaɗe naira 50,000 50,000, wanda da kuma kayan masarufi wanda irin waɗanda za a samu a ɗan sarrafa na yau da kullum na gida, wanda hakan ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Haka zalika abin ya faranta wa mutane ta yadda Dauda Kahutu Rararan ya ɗau matsalar mutane matsalarsa, wanda dama kuma tun ba yanzu ba an san da cewa Dauda Kahutu Rarara in lokaci irin wannan ya zo yakan yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya fidda a'i daga rogo, bi ma'ana dai ya taimaka wa waɗanda suke tare da kuma ma waɗanda ba sa tare. Yanzu kamar talakawan da aka je aka same su kawai gari guda aka fara raba masu kayan abinci, a tunaninka wanne irin daɗi ne ba za su ji ba? Dole za su ji daɗi, haka zalika za su yi farin ciki a dangane da wannan lamari. Sai dai kuma a ta ɓangare ɗaya shi Dauda Kahutu Rararan yanzu haka mun hango yanayin yanda yake ƙalubalantar irin waɗannan abubuwan waɗanda suke marasa kyau, waɗanda suke ganin cewa abin da Dauda Kahutu Rarara ɗin yake to lallai fa ba daidai ba ne. Dauda Kahutu Rararan ya ƙalubalance su, ya nuna wannan ita ce hanyar da zai taimaki talakawa. To masu mu ne da kullum, wannan kenan a ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ɗin da kuma yanayin yanda Dauda Kahutu Rarara ɗin ya je ya rabo kuma aka gode masa. Haka zalika ake ta addu'a Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Duba da ganin cewa ba kowanne mutum ba ne kamar Rarara wanda ya samu dama yake taimakawa al'umma kamar sa. To wannan kenan. Sai nan kuma yanayin yanda wani babban jarumi a masana'antar Kannywood kuma furodusa ya fasa kwan Kannywood yayin da ya bankaɗa asirin da yake ɓoye, ya yi ƙarin haske kuma akan bayanin Hadiza Aliyu Gabon, yayin da ake ganin cewa Hadiza Aliyu Gabon ta yi furici irin wanda bai dace ba a firarta. Walle babu shakka ya fito ya faɗi gaskiya a yanzu haka, wanda yake bayyana wa duniya cewa ba wai Matan Kannywood ɗin ne ba a so, mazan Kannywood ɗin ba sa so su aure su, su matan Kannywood ɗin ne ba sa so su auri mazan Kannywood ɗin, ba kamar yadda suka bayyana wa duniya, duniya ta sani ba. Sai a ce wai namijin Kannywood baya so ya auri macen Kannywood, in ji ubanwa. Abin da yake faruwa a baibai ake fahimtar masana'antar Kannywood, da mutum yana cikinta da ya gane abin da yake faruwa, ko kuma ko a cikin abu kake ba lalle kai mai fahimtar da wani ya mai ba. Yayin da ya fara bayani kamar haka. Na farko dai shine yarinya za a ɗauko ta a kawo ta masana'antar Kannywood, da ka bata wata 3, 4, 5, ka yi mata fim mai zafi wanda duniya ta santa, ta ganta kuma ta yaba da ita, za ka ga manya-manyan masu kuɗi da 'yan siyasa da malamai da sarakuna suna kawo hari wajenta, wanda za a ga wani kawai ya ce budurwarsa ce, wanda za a ga an ɗau zundumemiyar mota an bata ba da daɗewa ba. Wannan kuma kai da kake mata shidima tun farkon fari, za ka ga cewa ba a damu da kai ba, ta ma zo ta yasar da kai, ta ci gaba da bibiyo waɗancan, wanda ma idan ka cika takura yarinya za ta iya cewa za ta yi ƙara ka, saboda yanzu ta san abin da ta taka. A daidai wannan lokaci dai yana yin amfani da wannan kalaman nasa ne don wayarwa da mutanen da suke ganin cewa kamar jaruman masana'antar Kannywood maza su ne ba sa son jaruman masana'antar Kannywood mata, ma'ana dai da aure, wanda yanzu yake wayarwa da duniya kai akan abin da yake faruwa a cikin Kannywood ɗin, wanda kuma ya tabbatar da cewa idan dai har za a leƙa a gano, za a ga mace da ta zo Kannywood take samun kuɗi. Idan Kannywood ɗin ta zo ta zauna, za ta iya ci gaba da zama, idan kuma tafiyar ta za ta yi sai ta tafi, ta samu abin da take so. Akasari ma don haka suke fitowa, ma'ana dai waɗansu ma za su iya fitowa daga gidan mazajensu su zo kuma su ci gaba da harkar fim ɗin, haka zalika daga bisani su zo ga baki ɗaya tunda sun samu abin da suke so su daina, wanda kai da harkar fim ta haɗa ku da su, to lallai babu shakka kafin ka ƙara ganin su sai ka sha wahala. To sun samu kuɗi, sun samu wani babba ya yi da su. Wata aurenta za a yi, wata kuma za ta riƙa bada abin da Allah ya bata ne, ita ma a bada abin da Allah ya bayar. Wannan shine gaskiya al'amari, ba wai a ce wai mazan Kannywood ba sa son auren matan Kannywood ba ne. Wannan zance kawai harigido ne, haka zalika a soki burutsu ne, ba wai gaske ba ne. Mutumin da yake a Kannywood shine nan ya san ina Kannywood take ya kuma take tafiya. Lalle babu shakka wannan bayani ya yi matuƙar ba mutane mamaki, haka zalika ya jijjiga zuciyar mutane, yayin da wasu mutanen suke ganin matashin ya yi daidai. To wannan kenan, ku ci gaba da danna mana subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, sannan ku ci gaba da yi mana comment da liking MDTV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Mun gode.